Wannan shine abin da ke faruwa. In ka karanta eschatology zaka gane wannan. Saboda su Yahuda yaƙi ne na addini suke, da su da Amurka yaƙin addini ne suke. Amurka da yasa suke goya ma Yahudu baya, saboda su Krista ne, suna so sai in an tada bala'i ne a lokacin nan Annabi Isa zai sabko, Dujal zai fito. Kenan su suna jiran Annabi Isa ne zo. To Isra'ila ce ku kama mu in kuna so Annabi Isa ya zo. Shi yasa wannan suke valeurs judéo-chrétiennes kinan da sauransu. Da yawa les évangélistes duka aliyakin Isra'il ne, AIPAC da sauransu, duka abubuwa ne da suke na addini. Me mu mutanen mu sai a riƙa nuna musu babu harka addini, tunda sun san in suka ce harka addini ne, musulmi suna da yawa a duniya. In suka haɗa kansu, waɗannan kotekin ba su da ƙarfin da za su tunkari musulmi. Su da kansu yanzu a nan suke cewa yanzu ba gashi ba, saboda bad policy kinsu da irin politikinsu wadda suke wadda bata da kan gado ta sa yanzu Saudi Arabia da Iran sun shirya. Ai suka ce tun wajen Première Guerre mondiale suka yi komai don su raba wannan Saudi Arabia da Isra'ila. Yanzu a cikin ruwan sanyi gashi irin politikin ta je ta sa har Saudi Arabia da ita da Isra'ila da ita da wannan da Iran za su shirya. Tunda Isra'ila da ita da Saudi Arabia wannan accord guda ne ya yi su, shi yasa kuka ga Isra'ila da ita da Saudi Arabia kamar ɗan juma da ɗan jumai ne. Accord de Balfour shine kera Saudi Arabia da Isra'ila. A nan ne duka aka ba su wannan, aka yi yarjejeniya da komai. Sauran ƙasashen Laraba dukansu wannan accord kin na Sykes-Picot shine duka horon shi ta ɗauki ɓangare, Ingila ta ɗauki ɓangare. Kamar ka ɗauka su Liban, duka horon shi ta ɗauka. Shi yasa ai kwanan can Macron ya zo ce a za a fasa tura ma Isra'ila makamai saboda an fara taɓa Liban da sauransu, tunda Liban kamar protégé kinsu ne, tunda colonie française ce, ex colonie française ce ita Liban. To haka ne da Liban da su Syrie, voilà. To can wajen su Iraq da sauransu, su kuma Ingila ta ɗauka. To wannan shine abubuwan da yake faruwa. Wannan ita ce analyse géopolitique donc de la situation donc qui est en train de se passer. Donc surtout yanzu wannan update kin da na kawo muku na game da wannan shirye-shiryen yaƙin duniya na uku da ake. To Allah sa mu dace, Allah kare mu daga waɗannan fitintunu na zamani. Allahumma inna na'udhu bika min alfitan ma zahara minha wa ma batan. Mi ta addu'ar wannan, Allah kare mu daga fitintunu na zamani na bayyane da na ɓoye. To zan dakata a nan insha Allahu, sai dai kuma zuwa gaba in wa'ansu al'amura sun bujuro za mu huto kuma mai fashin baki. Sai dan tsokaci da zan yi kaɗan a game da wannan matsala ta Mali. Abinda nake ni kira dai musamman ga 'yan Nijar, wannan al'amari ne wanda ni ban ji daɗin shi ba, saboda wannan tarko ne na Turawa wanda suke nema sai sun yi diviser kin waɗannan ƙasashe na AES, musamman yanzu wannan adadi na huta na sai yawo. Shi yasa na ce vraiment il faut faire très attention, il faut qu'on soit vigilant, l'heure est très grave. Abin da yake faruwa a Mali bai da kyau tsakanin Choguel da shi da Assimi. Kuma in su les deux présidents namu da General Tchiani da wannan gashi da suna Ibrahim Traoré, inda za a iya a samo maslaha a gani wannan al'amarin an shawo kan shi, tunda yake diya suna kira ma a ce shi Choguel a kore shi ko ya démissionner. Na ga les panafricanistes diya sun huto suna tsine mishi, ana zagin shi, ana abubuwa, abubuwan ba su kyau ba. Duk da haka in aka yi haka, ko kore Choguel aka yi ko me aka yi, déjà an fara samun fracture a Mali, abun bai da kyau. Shi yasa Niger kullum muke kira da haɗin kai, da a yi hankali da siyasa, a yi hankali da 'yan siyasa, saboda Faransai sun ce sai sun yi amfani da ko tsahin 'yan siyasa ko 'yan société civile ko kuma malamai da komai, duk abin da baka tsammani. Su Imam dukokin da sauransu duk ba malamai ba ne, kana tsammani su ma duka armes géopolitique ne. Yanzu duka waɗannan da ake tafiya da 'yan terrorist da saura duk ba armes géopolitique ba ne. Ba mu ka aka da waɗannan ababe. Dan abin da ka rena shi zai cutar da kai. To yanzu akwai sakaki da dama da suka yi ta yi a can. Abin da yasa na ce on est dans une alliance, irin wannan matsala ne ban na taɓo ta, c'est très sensible. Mais akwai matsaloli da dama wanda da jima in kuna tuni ina gaya muku, ina faɗi, ina ce akwai matsaloli a Malin nan. Ina jin duk abubuwan da yake faruwa, ina ganin activist kinsu, ababen da suke yi vraiment baya da kyau. Na san ƙarshen ta sai ta kai su ga al'amura kamar irin wannan wanda muka gani na Choguel kin da shi da Assimi. To Allah dai ya sa a samu terrain d'entente nake fata. To amma ban ni tsammani, ban san ba abin da zai kasance, Allahu alam, amma abin bai kyau ba. In dai kawai a ce su lattijawa, musamman da yake General Tchiani shine lattija a cikin su, duk da yake su sun riga mu fara révolution, amma a yanzu in ka ɗauka a cikin waɗannan ƙasashe na AES, ƙasar mu alhamdulillah muna da kwanciyar hankali kuma akwai haɗin kai. Shi yasa muke faɗakarwa a riƙa da kyau, kan mu saka. Wallahi wannan ita kaɗai ce chance kin da gare mu. In muka sake ta, to ban san ba wani lokaci mu dai tana génération kin mu sun tafi, ban san ba su za su zo su samu wani irin wannan garaɓasa da wannan chance kin da muka samu na mu huta daga cikin mulkin mallaka. To yanzu déjà France ta infiltré kin Mali, voilà, sun yi infiltré kin su. Nasaru cagu ne, ku yi hankali da su.
Shi yasa muke dandannewa in mun ga abu wanda zai ka division, in mun ga kaza a ce a'a ai kaza kaza, mu ce a'a ko bari. Wa'ansu su yi ta tuguma, a ku kaza inda gaske ne kuke, a'a mu da hankali muke wannan abin. Eh, wannan sai in guerre cognitive kenan, mu yi hankali, mu yi hankali. Shi yasa ko analyse in kun lura wata in ina yance akwai ababen da ban mu taba, ai ba wai abin ba za ka iya ka fashin bakin shi ba ne, a'a za ka diba ka ga abu, ka diba mentality kin mutane, ka diba kuma hallo hatsarin abin, ba komi kake jehuwa ba. To Allah ya kawo kwanciyar hankali a Mali, Allah ya haɗa kansu, wanda suke nema su sa fitina a cikin Mali, Allah ya maganin su. To zan dakata a nan. Abinda na faɗa ne daidai game da katar ne daga Allah, abin da ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓen harshe da shedan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.